Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwanan Turaka kashi na 8. Tashi ya bi bayanta don ya ji waye baƙo a ciki. Gyara mata zama, shi ne baƙo? Nurayya na shiga ɗakinta, kan gadonta ta je ta kwanta, ta ɗauko wayarta ta dinga latsawa, son Prince ɗin na ɗawainiya da zuciyarta. Na ganin shi da ta yi yanzu. Turo ƙofar da aka yi ne da ƙarfi ya sa ta waiwayo don ta ga waye ke da wannan aiki. Ke a bakin ƙofar, hannayensu zube a cikin aljihunsa. Ya ciccije ya kama fuskar nan tamau. Kallonta yake yi mai tare da tarin tuhuma. Da sauri ta duro akan gadon, ta so kusa da shi ta yi tsaye, ba kusa da shi sosai ba. Malam, lafiya ko ka yi mantuwa ne? Ta faɗi tana ware ido, wani sabon takaici ne ya kama Prince ɗin. Haka takowa ya da sauri ya zo ya murɗe mata hannunta. Inda jikinsu ke haɗe da nashi, jikinta ke haɗe da nashi. Wata ƙara ta saki ta azaba don sosai ya riƙe mata hannun nata har ya fara mata zafi. Gami da ƙoƙarin ƙwace hannunta, amma ta kasa don riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Na ce ba malam ba ne ba, hasumiyar masallaci ce. Ki fita ido na fa in rufe. In ban da kin raina ni, ni ne za ki ce ma baƙo? Dan haka tun wai ki dawo hankalinki, idan ba haka ba sai na ɓalla ki. Inda ya yi maganar fatar bakin shi tana taɓa kunnenta. Allah ka sake ni, ta faɗi kamar za ta yi ƙwalla, wallahi da zafi. Ai dan ki ji zafin na miki, ba wasar soyayya na zo yi ba. Ya faɗi cikin faɗa. Ai ko Nurayya wani ƙarfi ne ya zo mata yayin da ta samu ta ture shi, ta fisge hannunta. Inda ta ce cikin dariyar raina hankali ta ce, soyayya kuma kai da wa kenan? Ai ko dama da na ce ina son ka, ai haukar kuruciya ce, yanzu kuwa ai na girma. A je a kai kasuwa don ba masu. Haka ka yi losing in memorin ka, don na san virus ya da shiga cikinta. Haka ka manta komai kamar ba a yi shi ba, komai ya wuce. Inda ta faɗi tana wasa da idonta. Wani takaici ne ya kama Prince ɗin, wanda ya haddasa mishi shirin da bai yi niyya ba. Ya rasa ma me zai ce mata don ta ƙule shi sosai. Kawai kallonta yake yi, ran shi yana mishi ƙuna sosai. Ita kan kallon shi take yi wani galala. Ta juya ta je saman gadonta ta yi kwancinta. Ta ma manta da kamar akwai mutum a tsaye kusa da ita. Juya Prince ɗin ya fita, ran shi yana masa zafi don ta kai shi bango sosai. Lalle kam reni har reni. Yana fita filanta ta jawo ta rungume shi tana dariya don sosai take son Prince. Namijin duniya ne. Shi ko Prince ɗin daga fitar shi ɗakin komai nasu ya jagule masa, ya rasa me zai yi. Duka ya tare ya yi masa yawa. Wallahi ta goge mana haddata. Jafar, wannan yarinya ba ta da kunya. Ce mini ta yi losing in memory na inda na sa ƙaunarta a ciki. Ce tana so na, wai haukan ƙuruciya ne, yanzu ko ta girma, wai a kai kasuwa. Prince ɗin a hassale, dariya Jafar ya yi. Sai abin fushi ba ka son ta, to dan yanzu ta ce ba ta son ka, meye damuwar? Kan shi Jafar ya faɗi yana mishi dariyar ƙeta. Iyaye ya ce, ai bai kamata ta faɗa mana hakan ba ko? To kai me yasa ka faɗa mata? Kenan ba daɗi. Jafar ɗin, Prince ɗin ya gama fusata. Miƙewa tsaye ce, kana da matsala Jafar. Me na faɗi sai ka faɗi, to ni da ita ɗai ne. Ni ne mai yanke hukuncin ƙarshe, kan miye ita za ta yanke? Inda ya faɗi yana mai tsuki. Tsabar dariya da Jafar ɗin yake har cikin shi ne ya fara ciwo. Dan sosai abin ke sa shi dariya, shi gogon har da ƙahuwa ya yi. Inda yake kaɗa ta yana cika yana batsewa. Ana taɓa shi ya Jafar da Prince sun fara abota ne a airport. Jafar ɗin pilot ne. Prince ɗin ya yaba da hankalin shi har ya ba shi damar shigowa cikin rayuwar shi. Ranar nan Prince ya koma jan haushin kowa, don ma ya rasa ta ina zai fara, kowa jan haushinsa yake yi. Nurayya ko da ta fahimci cewa hakan in yana damuwar shi na maida shi shi ɗin ba komai ba ne ba a zuciyarta. Cewa aika hakan za ta dinga masa ko don ta tusa mashi baƙin cikin da ya tusa mata a baya, ya ji inda daɗi. Ta jona masa hauka shi. Prince, ya kamata a ce ka fito da matar da zaka aura ko? Lokaci yayi, kaga shekaru sun sha ko? Ina so mu ga 'ya'yanku kafin ta Allah ta kasance. Wazir Salman ɗin lokacin da ya kirawo Prince alansa.
Prince ɗin yayi ya fara shafa kansa, tunda shi bai san ma ta yadda zai tsayar da mace ba ya ce yana son ta ba. Nura ya ce ta ɗauke da tire da kofuffuka a ciki ɗauke da ruwa, ɗayan kuwa yana ɗauke da tea. Ya ɗauki hankalinsa, tafe take cikin takonta mai jan hankali, mai faɗa ma Kande na wuce biyo ni baya. Inda ta shigo bakinta ɗauke da sallama, gaban Wazir ɗin ta aje kayan. Dama shi yasa ta kawo mishi lokacin da ta shigo yi masa sallama. Ga mamakin Prince ɗin, durƙusawa ta yi har ƙasa ta gaishe shi. Rabon shi da ta duka ta gaishe sa har ya mance. Sai yanzu dan munafici, tashi tai za ta wucewa. Waziri ya ce mata, ke baki yi sako na ba ne wajen ummanki na cewa ki fito da mijin da zaki aura? Da sauri ta ɗago ta kalli Prince ɗin, ta kalli Wazir ɗin, duka ta rikice. Ganin Prince ɗin yana kallon ta yasa ta gyara tsayuwarta ta dake ta ce, Abba, da wani ne nake so, amma sai na gani bai san me yake yi ba, bai ma san me yake so ba. To sai ba mu daidaita ba, amma yanzu na samu wani da haɗuwa ba, ba mu gama daidaitawa ba, amma zan yi masa magana. Ta faɗi magana a kunyace, sai Wazirin ya ce, to ke in banda abinki, in mai hankali ne ai tun a farko ma za ki gane. Sani ko? Me kake ɓata lokacinki a kan shi? Faɗi a ɗan ta ce, afuwan Abba, ka ɗan yi haƙuri, wallahi har da shirin ƙuruciya. Na ɓata lokacina a kansa, ta faɗi tana kallon Prince wanda ya cika ya tam yana shirin fashewa. To dukan ku ku natsu, don rana ɗaya za a yi auren ku, don haka kowanne ya je ya gaya ma abokin soyayyarsa. A yi a wuce gurin, cewar Wazir ɗin yana nuna su da hannu. Amsawa suka yi su duka, sannan suka yi mishi sallama suka fice daga falon. Fita Nurayya ta sa ƙafa shirin za ta rugawa, don ta lura da Prince ɗin jira kawai yake yi su fito. Kafin ta ankara har ya sa hannu ya riƙe ta. Yin ihu ne ya sa hannun shi ya rufe mata bakinta. Ɗauke ta cak ya hauda saman kafaɗar shi ya shige da ita cikin ɗakin shi. Ta haure-haure. Shiga ɗakin bai sauke ta ba sai da ya rufe ƙofar da ki ya fi dokin ya sa cikin aljihunsa sannan ya aje ta. Sannan ta ce, ni fa ba da kai nake ba. In yayi. Fara kuka tana faɗin, ka yi haƙuri, wallahi ni fa ba da kai nake ba, ka yi haƙuri ka bar ni. Ka yi haƙuri ka bar ni in fita. Kan kujera ya koma ya yi zamne ya hau da ƙafa ɗaya saman ɗaya yana ƙare mata kallo yana tuno irin azabar da zai yi mata. Wata ma kalar azaba zan mata wanda zai huce kan abin da ta masa. Ita ko miƙewa ta zo kusan ƙafuwansa magana cikin tsare gida ta ce, sai ka dinga yin magana cikin izza da nuna mulki. Naga dai kuma na ga ai mu ma ba bare ba ne ba a sabgar ko? Akan me zaka maida ni kamar wata baiwa kana ja mana aji? Inda ta faɗi ba tare da tsoron komai ba, ƙafa ya sa ya haure ta wanda ta faɗo saman shi. Tana ƙara ta gama razanar cewa a ƙasa za ta faɗi, sai ta ji ta a saman shi. Rukun da za ta ji zafi ya mata ce, dole ki jira ni, dole ki jira ni, ki jira izzar mulki na, baki saba in sa doka ki karya mana ita. Ni ne a gaban ki always. To ka sake ni, baƙo ne, maybe ya iso, kar ya gaji da jira. Ta faɗi don ta ga ya zai yi, ai ko wani mawuyacin zaki. Ba uban wane ne ya zo ba zai ganki ba yau. Kuma kika kuskura kika ƙara magana a kansa, za ki sha mamakin abin da zan miki. Riko ta dire ta koma kote tana riƙe ƙugu ta ce, a afa yaya? Kuma ɗaya ba zai yi ba wanda zai aure ne ya zo ka ce ba zan je in gansa ba. Akan me? Ta auren nan ai na isa in yi shi ko? Ta faɗi tana jifansa da harara. Ta kowa ya zo gabanta da sauri ta kare fuskarta ta ɗauka dukanta zai yi. Da ta ji sai da ya sa ya daina aiki na wani lokaci. Sabka hannuwansa akan bos ɗinta. Tafi ya matsa su aiko azaba ka har kanta take jinta. Girgije ta dawo daidai ya ce, da sauran wani ne kike cewa kin isa aure? Manta wa'annan na yi abin da nake so da su. Ya faɗi yana mai murmushin gefen baki. Bige hannun nasa ta ce, a gurinka ne yake saura. Amma sa ai sabo ne, amma kuma in ban da abinka ai saura ya fi daɗi. Zan haramta aurenki da shi tunda kan baki da kunya. Rubuta ki aje. Ni kuma zan ɓata maka budget ɗinka na tsawon rayuwarka. Haka kar ka fara wasan da ni ce zan gama shi. Cikin isa ita ma murmushi ta yi mai ƙayatarwa mai tsawon da ke sa ta mutuwa a kansa. A lalle Kin kusa kaiwa ƙasa, ki je mu zuba mu gani. Tana kaiwa haka ne ya fi doki inda ya sa cikin aljihun wandonsa ya buɗe masa ƙofa ta fita. Tana fitowa ne ta waigo ta nuna hannuwanta guda biyu akan idonta. Sannan ta juya hannuwan ta nuna shi da su, sannan ta juya ta yi ficewarta. Ya zauna kanshi duk yana wani juya masa. Dole ne ya yi duk mai yiwuwa don ya hana auren Nurayya. Kirari take masa, ita tana da mai santa, kenan ta fi shi farin jini. Cewa fa sai ya ɓata mana aure na, wai da wanda zan aura. Cewar Nurayya ke firar tasa da mahaifiyarta. Murmushi ta yi ta ce, ai wasa ya yi kyau. Hakan to ke kuma sai ki ɗauki matsaya mai kyau. Ganin nake kamar ma baya suna wallahi. Yana son ki mana ƴata. Ai auren ki in ma da ya ce zai ɓata, ai dan yana kishin ki ne. Shi yasa. So kuma me zai kawo kishi? Cewar momi tana dariya. Wannan ranar suka ƙara shiga 'yar tsamar juna tsakaninsu. To, tuni ya gama tsara abin da zai yi na ɓata aurenta. Ya gama amincewa da cewa tana da saurayin da take so, shi yasa ta daina bi ta kansa. Bayan watanni 2 da maganar, Wazir ya ƙara tara su, ya ji me suka yanke kan abin da ya ce musu. Bayan sun gaida Wazir in, kowa jan bakin shi ya tsuke, sai da Wazir in ya yi magana ya ce, dukanku ina son in ji ina muka kwana. Watanni 2 kenan da damar da na baku, ya ake ciki? Ce ta buɗe baki da zummar za ta yi magana, aiko caraf ya yi maza ya yi magana ya ce, Abba, bayan mun fita nan, ni da Nurayya mun yi maganganu masu yawa tsakaninmu, kuma alhamdulillahi mun samu matsaya kan a haɗa mu aure. Nurayya jin magana ta yi kamar a mafarki. Abure ta yi ta waigo shi tana kallon sa, shi kuma da yake ya shirya mu abun, wani murmushi ya sakar mata. Da zuciya, dubanta ta kai kan Wazir ɗin, ya cika da farin ciki marar masartuwa. Daga sama gasashe, cewar wani sashin na daga zuciyarta, cewar wani sashin daga zuciyarta. Sashin na zuciyarta ke ce mata, Prince ya yi haka ne ba dai yana son ki ba, sai don lalata aurenki da ya ce zai yi da wanda kike so. Abin da yasa bai gaya mata ba, ya san idan ya gaya mata za ta yi bori ne kuma ba za ta amince ba. Shi yasa dan ta ce ba za ta yarda da aurensa ba, kenan ta samu saɓani da su, su kuma su mai da hankalin su a kanta, shi kuma a hankali kwance sai ya nemi wanda yake so. A mamakinsa sai ji tana cewa, haka ne Abba, mun amince da auren junanmu, fatan mu ku sa mana albarka. Sauri ya ɗago kansa yana dubansa, wani zazzaban gumi ne yake tsatsago masa ta ko'ina, wanda maganar tata bai yi tunaninta ba. Bakinsa na karkarwa, baki masa abin da ma zai ci, don gaba ɗaya ta goge masa lissafinsa, kuma ta ɓata masa lissahi. Shi kan ba haka ya tsara ba. Cewa wannan labari shine mafi daɗi da soyuwa da kunne na ya jiye mini a yau. Ku tashi ku je, Allah yi muku albarka kuma ya ƙara haɗe kawunanku. Amin, ta ce. Yayin da Prince ɗin kuma bakinsa ya yi masa nauyi. Cewa komai, haka suka fito. Prince na ɗaga ƙafa kamar wanda ƙwai ya fashe ma a cikin ciki. Nurayya da karshashinta ta fito, ko kallo bai ishe ta ba, direct wuciya ta yi sashen mominta. Da ta je ta gaya mominta duk abin da ya faru a sashen Wazir ɗin. Murmushi mominta ta ce, shikenan, kin ga kin mallake shi ta cikin ruwan sanyi. Kan ko giyar wake ya sha ba zai je ya ce musu ya fasa auren ki ba. Amma momi, bai taɓa tsammanin cewa zan amince ba. Lokacin da na amsa hakan ɗin, na hangi tashin hankali a cikin idon shi. Momi, kina ganin idan aka yi hakan ba zan wahala ba kuwa? Sai kin so ki wahala. Ki wahala kam za ki wahala. Amma shi da kansa bai san me yake so ba. Ke haukansa, amma tun da har ya yanke ma kansa hukunci ba tare da wani ya tursasa sa ba, to ki sa a ranki hakan alkhairi ne a gare ku. Min momi, ina fatan hakan, ta faɗi hakan a sanyaye. Sun kwashi lokaci mai tsayi suna tattaunawa akan magana kafin Nurayya ta fito daga sashen momin nata. Mamakin Nurayya, tana shigowa ɗakin da wa za ta ci karo, da Prince za ta ci karo. Yana ta safa da Marwa a cikin ɗakin. Wa ai da sauri yayo kanta. Da sauri ta yi baya, ta ɗauka dukanta zai yi. Kamo kafaɗanta, fuskar shi ba walwala ya ce mata, Nurayya, kin yi kuskure babba. Kika amsa aure na tare da ke. Kai ne babban wanda ya kuskure. Ka fara furta cewa za mu yi aure. Kenan ko kawo kuskure a gare ka ne ba a gurina ba. Ta faɗi ba tare da tsoron komai ba. Murmushi ya yi wanda ake ce makafi kuka ciwo. Ya ce yana ciza baki.
Ko kaɗan babu ɗigon son ki a cikin zuciyata. Na faɗi hakan ne don na ƙuntata miki, maimakon ki kauce shine kika rufza ciki. Wannan kai ta shafa, ko ma meye dalilin ka, ni kam na shirya zama da kai. Ce abin da ke cikin zuciyarka tsantsan zalunci ne, shi irin na mutanen da, to ni kam na shirya ma hakan. To ka sa a ranka ni ce Asiyar cikin tarihinka. Dan ya rasa mami zai ce mata, dan ya ga alamar ko tsoronsa ba ta yi. Nurayya, babu abin da zaki tsinta cikin aure na da ke. Ya na sani fa, ya faɗi yana nuna ta da hannu. To wai ni da ka zo nan ka dame ni da surutu. Ka je ka faɗa ma abban mana cewa ka fasa aure na mana. Ni ce na ce ka ce za ka aure ni. Bayan tana gama faɗin haka ta wuce toilet tana kullo ƙofar. Yayin da ta bar shi tsaye ɗan yatsa, ya rasa abin da ma zai yi kwata-kwata. Abin yi yasa ya fice daga ɗakin. Tana jin ficewar shi ta fito daga toilet ɗin, ta shiga ta kulle ƙofar. Ya dawo mata a cikin ɗaki. Ta je ta yi, ta zo don ta nemi zaɓin Allah a cikin zamantakewarsu. Don yanzu kam Prince ɗin tsoro yake bata. Kwana kusa Wazir, ban ji labarin da ya mini daɗin wannan ba. Lalle yaran nan 'yan albarka ne. Kaga yanzu sai ai tuwo na mai na ko? Sarki Umar ɗin lokacin da Salman ɗin ya je ya same shi da maganar. Daɗe abin ya mana daɗi. Yanzu kaga sai a tsara yadda za a yi auren nan da watanni 3 masu zauwa. Dan a yi biki na gani na faɗa. Wannan daidai ne, cewar Sarki Umar. Samu lokacin gayyato abokanmu na ƙasashen wajen da muke abutaka da su ko? Sauran shugabanni, 'yan uwa da abokan arziki ko? Duk sai a samu a gayyato su. Daga haka suka ci gaba da hirar auren tsakanin 'ya'yansu. Kuma da Sarki Umar ya je mata da labarin, ta ji daɗi sosai don tana son Hindu da duk zuciyarta, shi yasa take son Nurayya sosai fiye da tunanin mai tunani. Ya fara fin ƙarfin idanun Prince na tsabar tunanin da yadda zai yi ya hana aurensu da shi da Nurayya. Amma har yanzu bai samu ba. Sai hakan da yasa ya tuntuɓi abokinsa ko ya ji inda shawarar da zai basa. Jafar ɗaga wayar su kenan da ya ba su labarin, dariya kawai ya ƙyalƙyace da shi. Daga Prince ɗin ya ƙara kubula sannan ya daina dariya. Ni fa ba fa mahaukaci ba ne, mai hankali ne ni. Kamar ya zan zo maka da magana ka sa ni a gaba kana yi mini dariya. Hamid, ya kamata a ce ka girma yanzu, ka san me kake yi. Yanzu kusan fa shekara 20 da nawa. Haba, ka san ka girma mana. A san Nurayya zaka tsaya kana ba kanka wahala. Jafar, na sha gaya maka ba na son Nurayya. Kaɗan ba na son ta. Kuma wannan maganar ma da na yi ta, na ɗauka ba za ta amincewa ba. In samu lokacin da zan samu wadda za ni aura a tsanake. Ta jefa ni a ciki, ta ce ta amince. Please, ka bani shawara. Wallahi jin nake kamar na haɗa kayana na tafi karuwanci. Har ya Jafar in ya ƙara ƙyaƙyacewa da ita har yana riƙe ciki. Don duk yadda ya so ya riƙe dariyar, wallahi kam ya kasa. Wannan kalma da ya faɗi wai zan haɗa kayana in tafi karuwanci. Ta yi mugun basa dariya. Ni dai masu sauraro ta bani dariya. Sata zai tashi ne ya ce masa a'a, ya haƙuri abokina, kar ka fusata mana. Idan kai namiji ka tafi karuwanci, to su kuma mata su ce menene? To su mata su je ina, ya faɗi cikin dariya. Lokacin ne Prince ɗin ya fahimci katoɓarar da ya yi, shi ma murmushin ya yi. Ya kai masa wanda ya ce wallahi tsabar cajin da kaina ya ɗauka. Wasu maganganun ma ban san ta ya nake faɗin su ba. Ba dole ba, a aure ba wasa ba ne ba, balle kai da Nurayya, ai sai an yi ma tukuna. Batun wasa Jafar duka ya aje ko ta ce, da zancen wasa, batun aure da kai da Nurayya ba za ya cewa zai fasu ba. Sai dai idan an ɗaura kaga zamantakewa ku da ita bai yi ba, to kana damar da zaka sake ta. Amma a yanzu kam babu damar cewa ka janye. Sai ka samu iyayenka kun shawarta da su. Prince ɗin kawai murmushi ya ce, ai wallahi ko yanka ni take yi, idan na je ma na kai ƙorafi za su ce mana ƙuruciya ce, in yi haƙuri. Za su ce mana in yi haƙuri za ta daidai na ne. Faɗin Prince ɗin a fusace, to ka dai yi haƙuri ka bari a ɗaura in magani. Baka fahimci juna ba, ka sake ta, kaga sai ka sako ta ni a aure abuta ko? Cewar Jafar ɗin cikin sigar zolaya, tsokana, ai kuwa Prince ɗin da sauri ya kalle su ya ce, kai ɗin za ashe za ni iya sakin mata ka zo ka aure ta?
Wanda kake so ba zan aure ta ba saboda na san za ka yi kishin haka. Amma ba ga wadda ba ka san ta ba saboda na san ai ba za ka yi kishin ta ba saboda ai ba ka san ta ko? Kuma Nurayya ba ka san ta, yanzu idan ka sako ta ai za mu iya auren ta, shi yasa ma na yi kamun kafa tun yanzu. Ya faɗi yana dariya. Prince ɗin ko juya magana yake ta yi don ya rasa ma abin cewa. Ta kowane ɓangare yanzu kam shirye-shiryen aurensu ake yi, yayin da Nurayya take cike da farin cikin haka. Saboda Momi na bata ƙwarin gwiwar haka, shi kuwa ko kaɗan baya cikin farin ciki. Shi yasa ma ya fita harkar Nurayya baki ɗaya, ko son haɗuwa da ita baya so. Aka tamɓasa musu na gani na faɗa da kayan alatu da komai da komai, kai komai ma ya ji, ya ji gishiri, ya ji aran maji, ba abin da ba a sa musu ba. Amarya da ango kan sai dai su shiga su wataya. A wajen masarautar ne aka ba su gidan a ne Prince in ya buƙata, don baya so a fahimci tsakanin shi da ita, don saboda ya san zama ne za a yi na wanda baya da daɗi. Katin gayyata an bugo shi ko ina an rarraba shi, don biki ne na gani a faɗa, don bikin ne an jima ba a yi irin shi ba a masarauta. Ya kuwa ana can ana shan gyara, don magungunan sanyi inda take ta bata, sannan dabino da kwakwa da wata madara mai haɗi kankana wanda ta bata kullum ta dinga sha. Ga gyaran fata wanda 'yan uwanta na Senegal suka zo suna yi mata. Irin kyau na musamman, dama kyakkyawa ce, to ina ga nan gyara da aka mata, kyau ya haɗu da kyau. To assalamu alaikum 'yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen littafi kashi na 8. A dakacin mu za mu kawo muku kashi na 9. Gaskiya dai kam wannan cakwakiyar littafi. A'a, to ku dai dakace mu a gobe inda za mu kawo muku kashi na 8. Kar ku mance da subscribe, like da sharing ga 'yan uwa ga abokan arziki.